جاء.
والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa wanda suke saurare na da kuma kallo na, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana yau muna 6 ne ga watan Safar, shine wata na biyu cikin watannin musulunci, hijira ta babba ɗan babba, farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda ya daidai da 28 da 3 ga watan 8 shekara 2023. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, mafi yawanci akan sa free recording. Wannan ba free recording ba ne, kai tsaye nake karatu. So ina so zan tattauna wasu muhimman abubuwa, amma zan fara da wata matsala muhimmiya. In aka lura za a ga kwana biyu na ɗan ja baya, ban cika magana akan abin da ya shafi lamarin ƙasar Nijar ba. Da akwai dalilin da ya faru. So zan zo zan ɗan yi ta'aliki kan wannan kafin in wuce in ci gaba. Amma kafin in wuce in ci gaba, ina so idan mun gama, Sayyidi Ali, ko kai ko cikin ƴan uwa wanda suke bibiyan karatuttuka wajen datse su abin nan. Wannan littafi na gashi, Alkafi fi naqdil mut'ati, ziwajil mut'ati amr wajil mut'ati al-ibahiyya al-jinsiyya al-muqanna'a. In Allah ya yarda, markazin mu na al-Imam Ahmad da ke Sabon Gida, hayin ɗan bushiya, ranar Asabar da Lahadi za mu yi daura wannan littafi saboda abubuwan da suka taso akan maganan auren mutu'a. Da shine nake so in yi daura wannan littafi ranar Asabar da Lahadi. Za mu fara ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 1, a tashi Asabar ɗin haka ma Lahadi haka. Sannan karatun mun buɗe ƙofa da maza da mata, kowa yana iya ainihin wato zuwa. So Malam Usman akwai littafin a hannun shi, ana iya ɗora link ɗin wanda zai mayar da mutane zuwa ga website ɗinmu. Duk wanda ke so ya sauke zai iya bin mu. Kuma in ba mu gama ba, za mu bi karatun a hankali wa sati na gaba ko na gaban shi, mu ga yadda za mu sake sawa mutane su da markazinmu da ke Al'imamu Ahmad, hayin ɗan bushiya, da mutum ya tsallaka gada. Duk wanda ya tambaya da Allah ina ne farin gida, gidan Alhaji Hadi, za a nuna masa insha Allahu nan za mu yi. Sannan karatunmu da muke na usulus sunna, a sharhu usulus sunna na al-Imam al-Barbahari a wannan masallacin, shi ma za mu koma ranar Juma'an nan in Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato kai mu da izinin Allah. So wasu abubuwa ne nake so in ɗan ja hankalin mutane a kansu, musamman 'yan uwanmu mutanen wato Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani ina daga cikin 'yan uwa da Allah ya tsare bakinsu, ko in ce ba ban cika yi ba, zan ce ban taɓa yi ba in saki bakina in faɗi wata magana da ta shafi Nijar ko mutanen Nijar. Balma hasali, duk lokacin da zan yi abu sai dai in faɗa alkhairi ga mutanen Nijar, ko in yabe su ko in yabi kirkin su. Sannan ina son ƙasar Nijar ne saboda abin da ya fi kowane abu muhimmanci a duniya shine musulunci. Tana daga cikin ƙasashe da yake 99 da wani abu nata wato musulmi ne. So abin da nake so mutanen Nijar su sani, ba zai yiwu ba shugabanninmu daga Najeriya in sun yi ba daidai ba, mu muna iya faɗar ba daidai ɗinsu ba. A lokacin da ta bayyana naku sun yi ba daidai ba, ku ce ku shugabanninku shafaffu ne da mai. Namu in sun yi ba daidai ma, ko da ku suka yi wa ba daidan ba, muna iya cewa ba daidai aka yi muku ba. Amma ku naku shugabannin in sun yi ba daidai ba, ba a iya faɗar ba daidai ba. So ina ganin wannan ya saɓa da ƙa'idar musulunci. Sannan abu na biyu, Ya kamata su sani cewa wanda suke duk abin da suke jifan a Najeriya da shi na akwai matsala. ‘Yan uwanku musulmi da ke nan arewacin Najeriya su kuke jifa da matsalar. So da yawa wasu ba su zo Najeriya ba su san yadda ya take ba cewa ta kasu gida biyu. Akwai kudanci, akwai arewaci. Mu da muke rayuwa da ku a arewacin Najeriya, mu ne muke jin cewa abin da ya shafe mu ya shafe ku. Masu aika saƙo ma da Hausa a cikin ku, ku sani ma fa shugaban da yake shugabantar Najeriya, ko Hausar da kake magana da ita in kai mutumin Nijar ba ji yake ba. Saboda haka in ka jefa maganan cewa akwai yunwa a arewacin Najeriya, a Najeriya, kar ka ɗauka matsalar yunwan ta shafi duk Najeriya ne. A'a, ko akwai to ba kamar yadda yankin arewa wanda ‘yan uwanku musulmi suke rayuwa ba ita take fama da matsalar. In ka jefa magana cewa Najeriya tana fama da matsalar ta'addanci ta kidnapping, ba fa kudancin Najeriya ta shafa ba, ‘yan uwanku musulmi da kuke rayuwa da su a arewacin Najeriya su take shafa wannan abu. So abu biyu zai faru, in ma dai wato so da yawa za ku ga wanda ya san Najeriya, idan da rigima za ta faru a kudancin Najeriya da mutumin da yake na Nijar ne, wallahi idan sun tashi ba sa bambancewa cewa wai mutumin Nijar ne. Hukuncin da suka yi wa mutumin Nijar shine hukuncin da za su yi ma duk wani musulmi wanda suka san cewa daga arewacin Najeriya yake. So ina ba da shawara masu jifa cewa ana yunwa ko ana fama da matsalolin kaza ko kaza ko kaza, ku sani cewa wa'annan kalmomin naku abin da za su taimaka ma mutanen da mu ma muna da matsala da su, kalmomin ku su kaɗai za su taimaka ma wajen kafa hujja da su. Amma abin da ya shafe mu na matsala, wata matsalar idan ana ganin yana da alaƙa da yunwa ne ko kaza ko kaza, matsalar insecurity, rashin tsaro, shine na daga cikin abin da ya haifar mana da matsaloli da yawa a gurare da dama. So amma yanzu bari zan tafi kan wancan bayanin da ya faru. Bayan da matsaloli suka faffaru, muka zo muka faɗa cewa ba ma goyon bayan yaƙi. Mutanenmu, ku duba ku ga da sarakunanmu da 'yan kasuwanmu, kai hatta da 'yan majalisunmu a majalisa wanda suka fito daga arewacin Najeriya da da alaƙa da boda, babu wanda ya fito ya ce yana goyon bayan aje a yaƙi mutanen Nijar. Amma wasu idan sun tashi cikin su yin magana, ba su ma san bambancin Najeriya tan cewa ita kanta Najeriya ta fuskar ya mutane ke rayuwa ta fuskar al'ada da addini ta kasu gida biyu ba ne. Da aka yi wannan, sai muka zo muka samu labarin cewa ga halin da shugaba Muhammad Bazoum yake ciki. To da na zo na yi bayani na ce su duba Allah, musuluncin da ya haɗa mu da su shine musuluncin da ya haɗa su da Bazoum. Kasancewarsa musulmi kaɗai ya kamata a duba Allah a kiyaye alfarmarsa, a bar shi ya rayu kamar yadda kowane mutum ɗan adam musulmi yake rayuwa a Nijar. Saboda a wancan lokacin na faɗi dalilai guda uku. Na farko suka ce idan aka kawo musu hari, ECOWAS a madadin shi za su kashe shi. Na biyu suka ce sun kama shi da cin amanar ƙasa. Na uku suka ce sai sun kai shi kotu. A daidai lokacin da ake ƙoƙarin a yi sulhu, yaya za a yi? Babban fa abin da muke so fa shine fa, ta yaya za a yi muga Allah ya taimake mu? Wanda na faɗa na ce maganan ƙitalu, yaƙar mutanen Nijar an fara, kuma na yi kira na ce wajibi ne a wutarsu da aka yanke a mayar musu da ita. Kuma na ce wajibi ne yarjejeniyar da ake da ita ta kasuwanci a buɗe boda. To ana nan da na zo na yi bayani na ce ga halin da Bazoum yake ciki, ina ganin musuluncin da ya haɗa mu da ku ya sa muke ta fafutukan nan. Wannan alaƙar tsakaninku da shi har yanzu shi musulmi ne. Ya kamata a duba Allah a cikin lamarinsa. Zan zo zan yi bayani. Daga ran da aka saki wannan bidiyon, wallahi summa tallahi ina ganin daga ranar Alhamis da daddare zuwa washe gari ranar Juma'a bayan la'asar, Na yi blocking ɗin mutum ya fi mutum 100 a wayata. Kuma ba wai ina da numban wayansu ba ne kafin lokacin muna da mu'amala da su. A'a, jin wannan bayanin da bai musu daɗi ba, kawai sai mutum ya nemo namban wayata. Na rantse da girman Allah, akwai waɗanda in sun tashi farko ba ma magana suke min ba, zagi suke farawa da shi. Ina mai karantar da addini. Na faɗi abubuwa da dama da yake na daidai, ko da kuskure ne. Kai ba malami ba, amma ka ce wai na saɓa maka a ra'ayi, kuma bari ba ma faɗa min dalili za ka yi ba, gashi in gyara, kana fahimtar kuskure ne. Wani ma wanda zai turo min saƙo a shekaru da komai da komai na girme shi. Amma haka in ya tashi sai ya turo da zagi wani yake farawa. Akwai wanda ya kira ni daga Germany. Na ɗauki wayarsa kaman abin arziki. Ya tsaya mai magana ta fahimta, kawai sai ya fara faɗa min magana. Kuma maganganun banza, ba maganganu na ilimi da hankali da sanin ya kamata ba. To ko da mu an mana ba daidai ba, to ba za mu ce bari mu yi jahilci da wauta irin yadda wani ya yi mana ba. Amma dai wannan shine abin da ya faru. So abin da na faɗa a wancan lokacin, na ce ga halin da Bazoum yake ciki. Akwai wanda ma suka turo min saƙo cewa shi kansa wannan labarin cewa ga halin da ke ciki, Faransa ce ta buga labarin. Gidajen rediyo ko gidajen jaridu na Faransa ne. Waye, waye, waye. Da zan zo in ce ga halin da ke ciki, na je na gani ne. Amma ba kar su manta, dukkanmu nan labari muka ji cewa ga an yi juyin mulki a Nijar, kuma muka yadda. Ni ban je na ga an yanke wuta ba, labari na ji cewa an yanke wa mutanen Nijar wuta, kuma na yadda an yanke wutar. Ban je bakin boda ba, labari na ji cewa an je an rurrufe bodoji, na gani a labarai an ce an je an yanke wuta kuma an rufe boda, kuma na yadda an rufe boda ɗin. To dan Allah, labarin da na samu, wallahi ban zo na faɗe shi ba sai da na samu tabbacin cewa halin da Bazoum yake ciki a lokacin, wallahi abin yana faruwa, sannan na zo na faɗi cewa ga halin da yake ciki. To kwatsam da yake ba ni da alhakin mutane, ɗaya daga cikin waɗanda aka saka a matsayin 'yan tsakiya su je su dubo me ke faruwa shine Janar Abdulsalam. Wasu daga cikin ababen da na faɗa za mu saurara mu ji shin abin da na faɗa ya tabbata ko bai tabbata ba. Sannan daga ƙarshe zan ba mutanen Nijar shawara, kuma Allah ya sa su ji. Ku duba ku gani, abubuwa ko a Najeriya sun sha faruwa. Mu hasaso, mu ce abu kaza in ba a yi kaza ba zai iya faruwa, kuma in ba a yin ba kuma ya zo ya faru. To ba ma so mu hasaso abu mara kyau kada ya faru. Mutane ku ki ɗaukan shawara da nasiha sai abu ya zo ya faru. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu ya kuma kiyaye mu. Bari in saka bidiyon nan tukunna sai mu tattauna tare da mutane abin da na faɗa ɗin a wancan karan.
Sun riga sun kwaɓe
Bari mu gani.
President Bazoum. Zancen mai da shi mulki ba zai yiwu ba.
Aya haƙuri, zan dawo da
Ya nuna dai na farko sun riga sun kwaɓe President Bazoum. Zancen mai da shi mulki ba zai yiwu ba. Ba shakka.
Kun ji, ya ce ya nuna da an riga an kwaɓe shugaba Muhammad Bazoum daga mulki. Ba maganan mai da shi mulki ake yi ba. Magana ce ta cewa tunda an riga an yi juyin mulki, kowa ya sani akwai ƙasashe da dama idan aka yi juyin mulki, a ƙa'ida shugaban da aka yi wa juyin mulki har dama ana bashi da shi da iyalansu ya tattara ya fice bar ƙasar. Wannan fa shine kaɗai abin da duk wani masoyin Bazoum yake nema. An karɓi mulki, eh, an karɓa. To tunda an karɓa, a bashi shi ya zauna lafiya. In dama za a bashi ne ya fice ya bar ƙasar, a bashi wannan damar ya fice ya bar ƙasar, duk wanda ya san juyin mulki. Amma bari mu ci gaba da ji, mu ji me ke faruwa.
Wannan tafiya da muka yi, mun zauna da shugabannin sojoji ɗin da shi Janar Tchiani, kaman awa 3 zuwa 3:30 haka muna tattaunawa. Bayan mun yi magana da shi, kuma mun je mun ga shi hambararren shugaba kamar yadda na ce.
A ganawar ku da shi jagoran sojoji da suka juyin mulkin nan, me takamaimai ya gwada muku?
Tunda kun tafi da saƙon lalle ko a mai da mulki ne ga shugaba Bazoum ta farar hula, ko kuma ita ƙungiyar ECOWAS ta ɗauki nata mataki. Shi me ya nuna yake so?
To, ya nuna dai na farko sun riga sun kwaɓe President Bazoum. Zancen mai da shi mulki ba zai yiwu ba. Sun ce ba za su yi wannan ba, ba za su mai da Bazoum mulki ba. Za su iya tattauna kome da kome.
Shin idan aka yi wa mutum juyin mulki ba za a iya barin shi ya koma? Dama ba wannan magana ake ba. Magana ake yi, shin yanzu a matsayinsa, a ƙa'ida mafi yawanci idan an yi juyin mulki ana ba mutum dama ya fice daga ƙasar da aka mai juyin mulki ko ba a ba shi dama da iyalansa ya fita salim alim cikin mutunci? Amma za ku ji, bari mu ji, bari ku ji.
Na yanda za a ci gaba da zama da juna, amma ba za su mai da shi President Bazoum mulki ba. Ya kuma yi mana bayani, bayanunnuka abin da ya sa suka yi wannan juyin mulki.
Gashi kuna dawowa sai kuma ya sanar da cewar watakila ya ɗauki shekara 3 nan gaba kafin ya daidaita ƙasar ta koma ga turbar demokaradiyya. Wannan ya kuka ji da wannan? Ba alama ce ta watakila turjiya ce game da aniyar ECOWAS ba?
To, kamar da yadda na ce, ai tun da yake ma ya da ai bai ce komai ba, da ba su ce komai ba. To yanzu sun ce ga lokacin da suke nema. Kuma yana ɗaya daga cikin report ɗin da muka gaya ma shi President Tinubu, kaga ya samu abin da zai gaya ma sauran shugabanni cewa kai ku zo fa ga abin da waɗannan suka ce, me kuka gani, yaya za mu yi. Bayan magunguna da maganganu da suka yi, sun sake roƙo a buɗe masu boda, a bari magani da abinci ya shiga, kuma a maida masu wuta.
Batun takunkumi dai a janye kenan.
Yawa, na'am, suka ce ko da dai na taimako, ai ko ana yaƙi ana barin abinci da magani yana shigowa ƙasa.
Ka ce ka ga shi shugaba Bazoum. A wani yanayi haka kuka same shi?
To gaskiya ba cikin yanayi mai kyau zan ce mun same shi ba.
To yanzu maganar da na faɗa, yanzu ga ganau ba jiyo ba, wanda ya je ya gan shi, wanda ga hotonsa nan ana kallo sanda suka ɗauka. Gashi Janar Abdulsalam yana faɗa cewa ba a cikin yanayi mai kyau suka samu shugaba Muhammad Bazoum. Shi ma wannan labarin na Faransa ne? Eh? Abin da fa kawai muka ce ku duba Allah. Abin da ya sa muka damu da lamarin ku saboda ku musulmi ne ɗan uwanmu. Sai muka ce Muhammad Bazoum ɗin nan musulmi ne ɗan uwanku. Alfarmar wannan musuluncin da ya haɗa mu, ya haɗa ku, wanda saboda shi muke jin zafi duk abin da ya same ku, to ku duba Allah, akwai wannan alfarmar ta musulunci tsakanin ku da shi, bai kamata a musguna mai. Abin da muka
Ce kaga shi shugaba Bazoum a wani yanayi haka kuka same shi?
To gaskiya ba cikin yanayi mai kyau zan ce mun same shi ba. Abin nufi an yanke mashi wuta. Tunda Najeriya ta yanke ma Nijar wuta, sai suka yanke wuta. Na kuma yi roƙo a maida mashi wuta. A amsan da na samu cewa ba za su maida mashi wuta ba, duk lokacin da Najeriya ta maida masu wuta za su maida mashi. Halin da muka same shi kenan.
Yanzu kun ji maganar da na faɗa, na ce inda shugaba Muhammadu Bazoum yake rayuwa ko wuta babu. Yanzu ga jiyau ganau yana faɗa cewa inda suka je suka ga Bazoum yana rayuwa ko wuta babu. Tsakaninku da Allah masu saurare, ku yi adalci. Mutumin da yake shine shugaban ƙasa a ƙasa, aka zo aka yi masa juyin mulki, sannan aka bar shi yana rayuwa a inda ko wuta babu. A wancan karan labarin da na samu, bayan wuta hatta da ruwa inda yake babu. Shin kuna ganin wannan ya dace da insaniya da mutuntaka?
A matsayin mutumin da aka same shi a matsayin shugaba aka mai wannan? Kuna ganin ya dace? Wannan na bar masu saurare su yi hukunci. Wannan ne kaɗai fa muka ce a duba Allah, a duba musuluncin da ya haɗa na innamal mu'minuna ikhwatun, da mu da ku da shi duka ƴan uwan juna ne. Amma saboda wannan wasu abubuwa suka biyo ba. Amma bari mu bar shi ya ƙarasa.
Amma na yi murna da suka bari muka gan shi, domin a gabansu ya
Bari in sake dawo da shi ku ji kaɗan.
Aka kuka same shi.
To gaskiya ba cikin yanayi mai kyau.
Kun gani, ga hoton da suka je nan suka same shi. Su ganau ne, ba wai labari aka ba su ba, walaisal khabaru kal mu'ayana. To labarin da na zo na faɗa, na ce shugaba Muhammad Bazoum yana cikin condition na rayuwa wacce ba ta da daɗi. Wallahi tallahi na faɗa muku, na ce daga ranar Alhamis, Juma'a da safe zuwa da yamma, na yi blocking ɗin mutum, sai da na kai kawai duk wata namba da na ga plus daga waje take wanda ba ni da ita. Wallahi da an turo min saƙo, da na buɗa na ga yanayin saƙon, kawai sai in je in yi sa in yi blocking kawai in goge mutum. Wallahi akwai waɗanda zagi suke turo min da shi. Saboda kawai mun ce a gyara wannan matsalar, a duba Allah, a duba lamarin musulunci. To ai bai yiwa shugabanninmu musi ba daidai ba mu ce ba daidai suka yi ba, naku kuma si ba daidai ba ku ce ba iya faɗa muku gaskiya. Can ku wanda duk ya ga zai iya ɗaukar wannan matsalar a matsayinsa na malami, ya haɗu da Allah da shi da ita, ya je ya ɗauka. Amma ni dai ba haka nake ba. Bari mu ci gaba da jin shi.
Ba zan ce mun same shi ba. Abin nufi an yanke mashi wuta. Tunda
Kun gani, ya faɗi cewa an yanke mai wuta. Bari mu ci gaba da
Najeriya ta yanke ma Nijar wuta, sai suka yanke wuta. Na kuma yi roƙo a maida mashi wuta. A amsan da na samu cewa ba za su maida mashi wuta ba, duk lokacin da Najeriya ta maida masu wuta za su maida mashi. Halin da
Kun ji da aka yanke wuta inda shugaba Muhammadu Bazoum ne. Janar Abdulsalam a matsayinsa na masu shiga tsakiya don a yi sulhu, da ya ce yana roƙo a mayar masa da wuta, abin da suka ba shi amsa shine ba za su dawo da wuta inda Bazoum yake ba, sai ranar da Najeriya ta dawo da wuta. Sai ka tambayi kanka, da Allah, da matsalar juyin mulki ta faru, ECOWAS shi dai yana kulle, da za a sa a yanke wuta daga nan Najeriya. Shin sai da aka sanar da shi, aka yi mitin da shi, ya yadda cewa a ɗauke wutar ƙasar ne aka ɗauke? Sannan ga lokacin da aka shiga cikin matsala ana so a yi sulhu a daidaita lamura, a matsayinsu na masu shiga tsakiya sai suna neman a yi alfarma irin wannan, a ce ba za a yi ba ga condition ɗinta. Shin kuna ganin ya yi zama daidai, ya dace da matakai na neman sulhu ga waɗanda suke neman wa ƙasarsu maslaha a lokacin da ake guje mata kada ta faɗa masifa da bala'i? Kuna ganin ya dace? Bari mu ci gaba da ji, ku ji abin da ke faruwa.
Muka same shi kenan. Amma na yi murna da suka bari muka gan shi, domin a gabansu ya nuna takaici bisa ga yadda aka wulaƙanta shi, aka kama shi kamar fursuna, aka tsare shi.
Kun ji, a gabansu wa'annan ya nuna takaici yadda aka wulaƙanta shi, ta yadda aka kama shi aka tsire shi kamar matsayin fursunan yaƙi. To har yanzu dai muna roƙo, roƙon da muke yi, shugaba Muhammadu Bazoum ɗan uwanmu ne, ɗan uwanku musulmi. Muna roƙo a duba girman Allah, a bar shi ya rayu kamar yadda kowane musulmi yake rayuwa a Nijar. Wannan shine, ba rayuwa ta cin mutunci ba ko musgunawa. Wannan shine roƙon da mu muke yi. Kuma duk wani wanda yake da zai ikon ya sa baki akan wannan ya kamata ya duba girman Allah ya sa baki.
Bayan wannan da akwai ko wani kuka ko ƙorafi haka da ya baku don ku isar ga ECOWAS?
Bari mu ji.
Akwai, ya nuna cewa ɗan shi da ke makaranta ya zo hutu, sai ya shiga cikin wannan ƙaƙaniya. Yana roƙon Allah, yana roƙo su bar shi ya tafi ya koma makaranta ya ci gaba da karatu. To mun ba da wannan roƙo da shi shugaba ya yi.
Kun ji, a wancan karan na faɗa, na ce akwai Ɗan shi, kun ga yaro ne ya dawo makaranta, aka haɗa da ɗan da uban, yanzu alfarma yake roƙo. Ai maganan wala taziru waziratun wuzra ukhra tana nan. A bar ɗan ya koma makaranta, amma ba a bar shi ba. So bari mu ci gaba da ji.
To muna jiran amsansu.
Ina ga batun lafiyarsa, saboda a baya akwai korafin da aka ce ya yi na rashin ko magunguna da kuma ma abinci haka mai nagarta.
A to, alhamdulillah, wayannan dai bayan ya yi wayannan mun kuma yi magana, kusan a kowane lokaci likita yana zuwa ganin shi kuma na a bashi magunguna kamar yadda ya kamata. Zancen abinci ma ba matsala.
Da yake ƙungiyar ECOWAS ta ce da yiwuwar idan
Kun ji? Hatta maganan abinci sun yi magana daga ba wanda ya nuna cewa abin da muka faɗa a farko na akwai matsala, to akwai matsala. Ita wannan magana zan rufe ta. Ina ba mutanen ‘yan uwanmu mutanen Nijar shawara. Na farko, matsalar nan da mu da ku, wallahi mu ci gaba da yin addu'a bala'in nan Allah ya kawo mana da shi. Yaƙi ba alkhairi ba ne. Ku duba ku ga ƙasar Sudan. Jiha ce za ka je ka same ta sugutun guda, ba wai wata ƙasa ba ce ta kawo mata farmaki ba. Rigima ce ta cikin gida tsakanin nan ɓangaren da nan ɓangaren, amma matsala ta zo ta faru da jiha guda za ka samu ka ga babu kowa a cikinta. So abu na farko, wallahi duk abin da za mu iya yi na addu'a mu ci gaba da yin addu'a. Bayan halin da muke ciki, kada Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe mu da yaƙi. Yaƙi ba alkhairi ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya zaunar da ƙasanmu lafiya. Sannan Allah ya tsare ‘yan uwanmu Nijar, mutanen Nijar gabaki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya tunkuɗe musu sharri. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, masu sakin baki su maganganu. Ya kamata su gane cewa maganganun da kuke yi akan abin da ya shafi kidnapping ko matsalar rashin lafiya a yunwa. Idan da Hausa kuke, ku sani wanda kuke aika saƙon in dan saboda wanda ke shugabanci na yaren da kuke magana da shi na Hausa, ko jin yaren ma bai. Ko jin yaren ma bai. Ko jin yaren ma bai. Wasu suna maganan cewa wai ban san Bazoum ba ne. Abin da mutane ba sa ganewa, abin da Allah ya faɗa, ku duba ku ga manzon Allah korarsa fa aka yi a garin Makka, a inda aka haife shi da ƴan uwansa da dangi da kowa nan ya taso. Amma da annabi ya samu dama daga baya izo i ƙwace garin Makka. Allah sai ya ce wa annabi wala yajrimannakum shan'anu qaumin, kada kin wasu mutane ya sa an saddukum anil masjidil harami, wanda suka kange ku suka hana ku isa ɗakin Allah mai alfarma, an ta'atadu, ku ku wuce gona da iri ku ƙi bin dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Wai shin shugabannin nan da muke magana a kansu ba musulmi ba ne su? Ko da shi yayi ba daidai ba, wannan sai ya ba su lasisin su kuma su keta dokar Allah su yi abin da ba daidai ba. Ko da shi bai musu adalci ba, wannan shi ya hana su ba za su mai adalci ba. Abin da muke magana kenan. So abu na biyu, yaren da maganan kidnapping, maganan yunwa da ake fama da ita, ku sani cewa idan kuna maganar, kar ku ɗauka cewa mutumin da yake shugabancin Najeriya al'ummarsa abin yake shafa. Mu dai ɗin ƴan uwanku musulmi da muke jin cewa abin da ya shafe mu ya shafe ku, abin da ya shafe ku ya shafe mu. Wannan yankin namu ita ce take fama da matsalar, sakamakon matsalar insecurity ya haifar da noman da ya kamata mutane su je su yi ba za su iya yin noman ba su ciyar da kansu. Sakamakon matsalar insecurity ya sa duk wanda ka ji an yi kidnapping an kama shi ana fira da shi da yaren Hausa za ka ji ana magana, da wuya ka ga wani Bayarabe ana fira da shi daga kudu an kama shi a nan, ko Inyamur a nan an kama shi, sai dai in wata ƙaddara ta Allah ta kawo shi nan, wani abu ya shigo nan sannan a kama shi. So da maganan yunwa da kuke jefawa, da maganan kidnapping da kuke jefa, ku sani mu da muke rayuwa da ku a nan arewacin Najeriya, da ɗan Nijar idan ya tafi yankin Inyamurai ko yankin Yarbawa, Idan wani abu ya faru inda zai janyo matsala, idan sun tashi yin hukunci, duk hukuncin da za su yi wa mutumin arewa shi za su mai. To mu dai ɗin mu matsalar take ƙarewa a kanmu. So ina ba da shawara, abin da ba zaɓin mu ba ne, haka Allah ya zo da shi a matsayin ƙaddara. Ya kamata ya zamanto da malamai masu da'awa da ɗaiɗaikun mutane wanda duk zai yi magana ya san me zai faɗa kafin ya magana. Wannan shawara ne, wannan shawara ne da kuma nasiha. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya sa mutanen Nijar sun ji. Sannan abu na ƙarshe shine wato a ba mu da guri yadda muke so mu ga yankinmu ya zauna lafiya, wallahi haka muke so mu ga ƙasar Nijar ta zauna lafiya da al'ummar Nijar. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaɗe mana fitina da bala'i. Allah ka tsare mu daga wa'innan rigingimu da rashin zaman lafiya da tashe-tashen hankula da ake fama da su a yankuna mabambanta. Amma fa wannan nasiha ce da kuma shawara. Wanda kuma suka yi zagi ko suka yi maganganun banza, wannan mun yafe musu, ba ta su muke yi ba, dama don Allah muke yin abubuwanmu. Maganan kuma dama wai ka ce wai zan faɗi gaskiya wai sai abin da kai kake so shi zan faɗa, ba abin da yake na daidai ba. A'a, wannan kuma ban ma kowane ɗan adam wannan alƙawarin ba a doron ƙasa. Ban yi wannan alƙawarin ba tsakani da Allah, ban yi wannan ba. Saboda haka ku ji, ba zai yiwu ba idan ta tabbata shugabanninmu sun yi ba daidai mu fito mu ce ba daidai suka yi ba. Sannan ya zama to ku shugabannin ku ku ce wai shafaffu da mai ne, in ta tabbata sun yi ba daidai ba, babu halukin da ke iya faɗan ba daidai ɗinsu ba. To mu kan ba ma iya yin haka gaskiya. Allah kuma ya tsare mu gaba ɗaya, ya tsare ku, Allah kuma ya zaunar da ƙasashen mu lafiya. Wa'annan fitintunu da rigingimu Allah ka kawar mana da su don tsarkin sunayensa. Allah Maɗaukakin sarki ka sa. Kun ga yanzu yana magana shi Janar Abdulsalam, takunkumin da aka sa kaɗai wannan inda za a bar shi ba a cire ba a ɗauki dogon lokaci abin matsala ne, ina kuma ga a ce yaƙi aka tsunduma aka faɗa kai tsaye lokaci ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan kenan. Wannan asali da ba shi ba ne karatun da nake so in yi. Akwai abubuwan da na so in yi karatu a kansu, ba shi ba ne wato karatun da na so in yi a yau. Akwai ababen da na so in yi karatu a kansu. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Jama'a, har yanzu muna ci gaba da roƙo ƴan uwanmu mutanen Nijar a ci gaba da makasarsu addu'a da kanmu. Allah ka zaunar da mu lafiya da su lafiya gabaki da wannan shine fatan da muke. Wanda kuma yake ganin an saba mai, an yi ba daidai ba, to da Allah muna ba shi haƙuri, ya haƙuri. Gaskiyar ne haka ta riga ta zo, haka muka fahimce ta. In kuskure muka yi to Allah ka yafe mana. In kuma daidai muke kan shi to Allah ka tabbatar da mu akan shi kuma ka ba mu ladan da kake ba wanda ya faɗi daidai. Wannan shine matsayin mu na farko. Abu na biyu da nake so in tafi a kansa, na faɗa muku cewa asali wannan ba shi ba ne karatun da nake so in yi a kansa. Wata hadisa ta faru ko tana faruwa yanzu a kudancin Najeriya. To na nemi wani wanda shi yana jin Yarbanci. Na ce da Allah ya fassara min me ke faruwa ne. Sai yake bani labari, yake ce min abin da ke faruwa a ƙasashe na Yarbawa, to ta yi ba mamaki wanda suka rayu a yankin ko Yarbawan da muke rayuwa da su a nan masu jin Hausa suna iya gaskata labarin ko kuma inda gyara su yi mana. Sai ce in ka cire jihar Kwara a nan arewacin Najeriya, ita kaɗai ce jihar da a cikin ƙasashen Yarbawa a harkar malanta in baka je Kwara kayi karatu ba to da sauranka. To ita kuma Kwara kowa ya sani jihadin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo cikin ta yayi tasiri ƙwarar gasken gaske wajen yaɗuwar addini. To wai akwai rigima da rikici tsakanin waɗanda suke harkar tsafe-tsafe cikin Yarbawa da kuma musulmi wanda suke riƙe da addini. So akwai wai bikin da suke yi na bautar ko menene a duk shekara a kowane gari. To a ƙasashen da Yarbawa ne suke, jihar Kwara ne kaɗai ba a yin wannan, a yadda yake mun bayani. To dalilin da ya faru, wani na ga an turo yana ƙona Ƙur'ani. Yanzu haka an ce min an kama shi yana kotu, sai.
Nake tambaya me yake faruwa ne, sai ake min bayani, amma bari in saka bidiyon mutane su ainihin wato gani. Gashi nan.
Náà la fẹ́ sùn. Kéde pé bóyá àlùkùrá ìsọ̀rọ̀ lọ ọ̀rọ̀ àwọn wọ́n fẹ́ ká lọ búrọ̀ la fẹ́ sùn lónìí, àlùkùrá la fẹ́ sùn. Kéde pé bóyá àlùkùrá ìsọ̀rọ̀ lọ ọ̀rọ̀ àwọn èèyàn ni, ṣùgbọ́n wọ́n kọ́ àwọn tó dáa bẹ́ẹ̀ tá a lè gbàgbọ́, táyé pé téèyàn bá tẹ̀lé nǹkan tó dáa ni èyí ó mọ ọdún bí èèyàn. Ṣùgbọ́n lẹ́yìn náà kejì wọ́n ti kọ́ àwọn kan táyé pé olùdọ́pọlọ rú bẹ́ẹ̀, ṣùgbọ́n àwọn tí wọ́n rò pọ́lọ́ ló sọ̀kalẹ̀ ìpọ̀rọ̀ Ọlọ́run ni kí làá fẹ́ sún kí gbẹ̀yìn orí Kùránì la gbé wà sẹ́ni. Ẹ máa mọ Kùránì kẹ́ máa gbé máa ṣe Kùránì. Suratu Yusuf lélẹ̀, Suratu Yusuf lélẹ̀, Suratu Yusuf lélẹ̀, Suratu Muhammad wà mẹ́. Kò súrà tá a lè sùn. Mo fẹ́ sùn Kùránì yẹn kẹ́yìn orí. Kò síwèé tó jẹ́wé Ọlọ́run. Ọlọ́run kọ́ wíyẹn kan ṣé dáadáa sí Ọlọ́run bẹ́ẹ̀. Bó ni ti bẹ̀rẹ̀ sísun o, àbí kí n lọ bá kọ́ra? Mo ti bẹ̀rẹ̀ sísun, ẹ sáà lè bẹ̀rẹ̀ sísun láti rí sẹ́ni. Kò sí tí ò lè sùn, kò sí bí Ọlọ́run ìwé yẹn gbogbo kò sí tí ò lè sùn jẹ́ bẹ̀rẹ̀ sísun láti Yusuf.
Kun ga yana yago Ƙur'ani, yana fallo Ƙur'anin, yana yagawa. Bari mu gani.
Bó ni mo ti lè kọ́ mo lè sùn? Ẹ mọ̀ pé ta lọ́lọ́ nìkan tó ṣe tí mo ṣe yìí, èmi nìkan náà mú tó láti ṣe. Ẹlòmíràn tún lè ṣe, kò sí ẹ̀rọ tí ó ṣe. Kùránì ni afẹ́sùn ní kẹ́ mọ̀ pé kò síbi Ọlọ́run. Ọ̀rọ̀ yẹn náà kọ́ bẹ́ẹ̀. Ọ̀rọ̀ yẹn dáadáa wà bẹ́ẹ̀ o. Ọ̀kọ̀rọ̀ dáadáa wà bẹ́ẹ̀ tó lè sọmọ yẹn láǹfààní. Kébí àkóso bẹ́ẹ̀ kó wọn ẹ̀yìn APC, ọ̀rọ̀ tó lè sọmọ yẹn láǹfààní wà bẹ́ẹ̀, kébí àkóso bẹ́ẹ̀. Ṣùgbọ́n yẹn ló kọ́ báwọn mùsùlùmí kan ti wà pé Ọlọ́run Allah ló kọ́, afárá ló kọ́. Ó yẹ kálá ọmọ gáìdẹ̀, ó yẹ kó mọ gáìdẹ̀. Mo sẹ́yìn jáì mo fẹ́ sún, ó yẹ kó mọ gáìdẹ̀ àpẹẹrẹ tó Ọlọ́run ọba tiwa ló kọ́. Kò sí àwa Yorùbá, àwọn ọmọ Sáúdí ló wà fún láti gáìdẹ̀, láti protect wọn. Ọlọ́run tó wà lọ́wọ́ Yorùbá ó ju ṣìtọ̀ pupa lọ. Káyọ̀ wá pé Allah yẹ ló kọ́ gan, ṣé ní pépà kan ló kọ́ sí ni? Àti pé ọ̀rọ̀ yìí wọ́n fi wàdà lórí irú. Ẹ wò mí, ẹ jẹ́ mọ́ báyìí dáná kẹ́ mọ́ wò. Gáàsì ní sẹ́rí, ó jójú káàdù lọ. Ọlọ́run mi ò láìsí pẹtrol mo bí yẹ̀dó mọ́jọ sójú àbí òjò. Ẹjẹ tún já sí Suratu Mariam. Ẹgbọ́ òkè Suratu Mariam mo tún já yìí, Suratu Mariam mo tún já yìí. Mo bí yẹ̀dó mọ́jọ kò ní jó kíni sanbi.
Kun ga yanda yake ma Alƙur'ani, wanda wannan kowa ya gani kai tsaye tsokana ne. Amma tambayar da ake, shin me yasa a shekarun baya wannan bikin da suke nasu na bautar wannan abin ko tsafi da kuma rigimar da ake tsakanin matsafan su Yarbawan da musulmin Yarbawa ɗin, ba su taɓa dagewa ba sai sun zo sun yi irin wannan bikin a jihar Kwara sai a bana? Me ke faruwa ne? Bari mu ci gaba da ji.
Dó mọ́jọ ni táǹkọ̀wé bí ìwòlọ́ lọ́hùn kọ́ ṣẹlá dá sí Ọlọ́run wa Olódùmarè ti wá rí. Kì í sáwọn lè ló dá wa. This one are not, kì í sáwọn lè ló dá wa. Mi ti lo gáàsì half kg náà o. Ẹ̀yẹ kún bẹ́ẹ̀, ẹ wé ń jó. Mi ti lo gáàsì half kg, mi ti lo gáàsì half kg tán. Mariam mo tún jó yìí ṣẹ́jú síláàtù Mariam bí yẹn jó. Ah, Kùránì ẹ̀jọ́ ṣé bí ní ẹ̀jọ́ Kùránì wọ́n sọ pé ní ẹ̀jọ́ Kùránì.
Tílé bá ń jó, Kùránì ò ní jó.
Ẹ ní bá ń jó Kùránì ò ní jó. Bí mọ́tò bá ń jó Kùránì ò ní jó. Súrátù Bákọ́rà, ẹ ṣe sáré lọ Bákọ́rà, ẹ sáré lọ Bákọ́rà, Súrátù Bákọ́rà, Súrátù, ẹ sáré jó Bákọ́rà lọ. Àbí èyí tí mo ti jó èyí kò tí tó lẹ́fídẹ́ǹsì láti pé kò ní ìjó.
Tí mọ́tò bá ń jó, Kùránì ò ní jó. Tílé bá ń jó, Kùránì ò ní jó.
Bígi bá ń jókòó lọ́rùn ìjó bọ́pẹ̀ ń jókòó. Ẹ̀wò, ẹ̀wò, kò sí iná bí eléyìí báyìí, ó tún ń jó lọ. Jẹ́ fi Bákọ́rà sí lórí kó ló máa jó lọ. Inú èèyàn lọ́rọ́ Ọlọ́run gbé, ọ̀rọ̀ Ọlọ́run inú èèyàn ló ń gbé, kò gbé inú ìwé kankan. Ọlọ́run ti dọ́rọ̀ rẹ̀ sínú èèyàn. Gbogbo ọmọ Ọlọ́run ni wá, Ọlọ́run ni gbogbo wa. Ọ̀rọ̀ Ọlọ́run gbé inú ìwé, inú èèyàn lọ́run gbé síbí ìwé ló ń jó yìí. Kùránì àwọn Saudi kéré, wọ́n kéré láti kó wa lẹ́rú ni. Wọ́n máa fi lè support culture wọn ni. Culture wọn náà fi lè support culture wọn náà, wọ́n fi lè embrace culture wọn ni. Àwa wa àmọ́ kó lọ sọ́dọ̀ àwọn wèrè.
Ó ti dáa.
Ṣúwàtú Mọ̀mẹ́dì inú bí mi ni. Wọ́n kàn fi kí
Ó tó ẹ̀rọ.
Wọ́n kàn fi kí ni support culture wọn ni. Wọ́n gbé amọ́ra ni. Kí ni yóò ní túmọ̀? Sílátì lè bá kọ́ra àdáni ìyàtún wàá yàtúwá sàbúrú bísímìlà orí ìbùkún orí ìyá ní dábì. Kí ni yìí ò ní túmọ̀ nǹkan culture tiwa? Ọlọ́run àwọn ilé ìsìn wọn náà.
Ọlọ́run láwọn lè sì wá ní tí mo ṣe ìgbà tó ṣe rí alọ́lọ́ nìkan ló tó ṣe. Tẹ́lẹ̀ mi bá ṣe, kò sí nǹkan tó tún ṣẹlẹ̀. Ẹ máa sún lọ, kò sí. Ìwé lásán ni, ìwé lásán ni, ìwé lásán kìíní náà o. Tí màá kọ́ra fúnra fún, kò síbi tí mo jónu Kùránì, kò sí nínú kànú Kùránì. Ẹ wo odidi àlùkùránì wọn lọ́gọ́ta àlùkùránì wù ẹ̀yìn.
Á jó yòókù lọ́jọ́ mi.
Tó tí ẹ wúlò mọ́, á kàn mọ́ síkà mọ́ra wọn ni. Kò wúlò mọ́, á kàn mọ́ síkà mọ́ra wọn ni.
To kun ga shi wannan yadda ya je ya ɗauko Ƙur'ani izo 60 cikakke, ya zo yana falle shi, yana yagawa, yana wasu maganganu wanda masu jin Yarbanci su za su gane. Ni ma nema ne a fassara min me maganganun nan nashi ya ƙunsa. Aka fassara min, aka ce ga maganganun da ya ƙunsa, kuma asali yanzu haka an faɗa min cewa kes ɗin yana kotu. To kiran da muke zuwa ga jami'an tsaro, farko tukunna na farin kaya da kuma dukkan ɓangarori na jami'an tsaro, irin wannan abin in ya fito fili aka yi ta a matsayin ɓanna, wallahi su hukunta wanda ya abin a fili don ya zama jan kunne ga wani kada ya ƙara. Duk kullun kiran da muke yi kenan, rashin ɗaukar doka a hukunta wanda ya laifi yana fa daga cikin ummul aba'isin rashin zaman Najeriya lafiya. Wannan yana ciki. So gashi nan yanzu wannan shine kiran da muke yi, wanda duk suke jin Yarbanci dai sun ji abin da shi wannan mutumin yi na takarar musulmi da kuma ƙona littafin Allah da wasu maganganu wanda suke zagi ne da cin mutunci ga addinin Musulunci. Wannan kenan. To bari in tafi nukta ta gaba. Shi wannan zai dinga zuwa muku ne, da ka ga gani ya kori ji, to ka tabbatar da cewa abubuwa ne za ka gani wanda suka sha ainihin wato ƙarfinka, wanda wataƙila ba ka yi tsammanin za ka ainihin wato gansu ba, haka za ka gansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ainihin wato a mu dace. Allah kuma ya sa mu cika da imani. To sai kuma shi mutumin Malam Harisu Jos, zan dawo kansa yanzun nan, wataƙila zan rufe da shi wasu bidiyoyi. A yana ba da labari cewa wani abu da ke faruwa a Kaulaha, a irin tarbiyyar da suka samu da waye da waye. Amma bari ku ji wani abu na bincike da ƙwaƙulan da in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba shi kaɗai yake da iko ya mabayi irin wannan binciken. Amma bari mu saka shi ku ji abin da yake cewa nan gurin. A yi haƙuri jama'a.
Yanzu misalin wani abu, na tafi lokacin na fara zuwa Kaula, sai na zo ce mata ne na ce bai kamata yara su dinga zuwa Kaulaha a yanzu ba a nawa, saboda su can tsarinsu ba irin tsarinmu ba ne.
Bari in dawo da shi ba.
Yanzu misalin wani abu, na tafi lokacin na fara zuwa Kaula, sai na zo ce mata ne na ce bai kamata yara su dinga zuwa Kaulaha a yanzu ba a nawa, saboda su can tsarinsu ba irin tsarinmu ba ne. Kowa harkansu, saboda Faransa ne suka yi training ɗinsu, mu kuma England ne suka yi training ɗinmu, da bambanci. Su kuma Faransa ɗabi'arsu ma sai da suka koya musu, ba su sake su sun bar su da ɗabi'arsu ba. Ɗabi'ar mu an bar mu da kayan mu, amma an cusa mana abin da za a cusa mana. Wannan duk Faransa haka take. Saboda haka ko cin abincinsu ne sai kaga ga wannan, ga wannan, ga wannan irin abincinsu, irin komi nasu, ba su basu da komai ba. Sai aka fito da Shehu Ibrahim a ciki. Da aka fito da Shehu Ibrahim a ciki, sai malamanmu sai suka kutsa, suka kutsa, suka kutsa, suka gano Shehu Ibrahim. Wannan abin yana daga cikin abin da ya dake ni. Ba kulle suke ba.
Za ka iya musafa haka da mace.
To kun ji, a Kaulaha ba a kulle. To ba mu sani ba ko har da gidan Shehu Ibrahim can ma ba a kullen, wallahu a'lam. Amma dai bari ku ci gaba da
Za a gaisawa da komi da komi da mata. Wannan ai shi yasa farkon wa'inda suka fara zuwa sai suka kalla, sai suka yi tsammanin irin nasu ne, kuma abin ba haka ba ne. To sai shi kuma shehin sai ya kulle zuciyarsu, sai ya masu wani aiki na kulle zuciya. Misali, ya roƙi Allah ko hakan dai abin da ya faru akan haka, dan za ka ga mace, cikakkiyar mace, amma ba taɓa yin zina ba.
Kun ji, ba sa kulle. Ana iya gaisuwa da mata. Ana iya musafaha da su, ba wai gaisuwa ma. Amma saboda Shehu Ibrahim ya kulle zuciyarsu, ko ya roƙi Allah ya kulle zuciyarsa, saboda haka za ka ga cikakkiyar mace amma ba ta zina. Bari za mu ji me ke faruwa to ba ta zina.
Ba sa fasikanci.
Gashi nan a zahiri da a aibanta ɗabi'a.
Gashi a zahiri, amma kuma ainihin abin baya kaiwa.
Kuma za su yawo kansu ba ɗan kwali.
Bayan ba ɗan kwali ba komai, suturarsu ba cikakkiya take ba a lokacin da mu muka fara zuwa. Kaga irin wannan, sai na yi mamakin yaya aka yi malamanmu suka zo suka zauna a nan, ga irin tsarinsu da kullensu da komai da komai. Ganin Shehu Ibrahim kawai a haka suka yarda da shi. To wallahi tallahi ba ƙaramin jarumta ba ne. Kaga an kewaye shi da bashariya, to amma kuma sai aka kutsa, sai aka fito da shi a hakan, aka yadda shi shine. To wannan shine jara'a ni da na gani. Akwai abokina Alhaji Ibrahim, wallahi za ka ga mata ranar maulidi, mace na nan, namiji na nan, a barjak suna kwance, amma billahi azim ba za ka ga wani abu ya faru ba.
Sai ka ce a Muzdalifa, wai ka ji ranar Maulidi za ka ga namiji a nan, mace a nan suna kwanciya. Mutanen da fa ake kiran mata a karantar da su a Islamiyya, suka ce iskanci ake koya musu. Amma yanzu kaji yana faɗa da bakinsa, wai sai ka ga ga namiji a nan, ga mace a nan. Ba fa a wajen karatu ba, fa a wajen maulidi. Amma fa ba abin da ke faruwa. Ta yiwu ka san mashirmanta ne. Yanzu nan sai mutum ya zo ya ce maka Muzdalifa, sai mu ce maka Muzdalifa ai aikin hajji ne, kuma haka abin yake tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar ne. Sannan Muzdalifa a filin Allah subhanahu wata'ala ake kwana da kaya iri ɗaya, ba don komai ba don ya tuna maka cewa akwai alkiyama. Wani mashirmanci a cikinsu da ana maganar ikhtilati da ake samu, sai kawo maganar wai dawafi da ake a ɗakin Ka'aba. Eh, dawafi ana maganar abin da yake da nassi a Qur'ani, Allah ya ce wal yatawafu bil baitil atiq. Eh, ka zo kana ƙoƙarin sai ka kare. So kun ji a wajen maulidi, amma ga namiji a kwance, ga mace a kwance, amma ba abin da ke faruwa. To za mu ci gaba da jin shi mu ji me ke faruwa to.
To wannan abun ya dake ni. Na gani ba so ɗaya ba, na gani so 10 misali. Kaga irin wa'annan, mu a nan zai faru? Ba zai faru ba. Sannan 'yar shehi sai na Fadimatu, mahaifiyar Imam Hassan Sisi, ita ce take binciken duk wata mace komin rikanta in ta zo a cikin Madinatu Kaula, ita take bincikenta a tabbatar da namiji bai taba ta ba. In kuma aka samu namiji ya taba ta.
To dan Allah Dan Allah, dan Allah, wannan binciken ita wannan matar 'yar gidan shehi da za ta yi bincike a tabbatar da namiji ya taɓa alaƙa da mace ko bai taɓa ba, waye ya sata a shari'a? Allah da Annabi ne suka sata? Ba a wannan binciken sai idan akwai wata maslaha, a ce aure za a yi ko wani abu ya faru ko wani dalili, wanda kuma suke da haƙƙi abun su ya kamata su bincika. Amma haka kawai wani ya zo ya hau bincike Waye sa su? Bari mu je ci gaba da.
To Wallahi tallahi sai sun faɗa. Kuma wani al'ada har yanzu a irin nasu al'adan, idan aka ce namiji ya taɓa ta, to kuma za su yi bayani ranar da ko ranar da ta mutu sai an faɗi an same ta da kaza da kaza da kaza, haka hisabi.
Kaji, wai mace fa ta mutu ta bar duniya fa, amma wai in an gano wani ya taɓa amfani da ita, ko da watakila ta haihu tana da 'ya'ya da waye da jikoki, to ran da ta mutu fa sai an zo an faɗa cewa fa mamanku ta taɓa yin kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Bari mu ci gaba da.
Ake musu. Ce in mutum ya rasu sai ya tsaya lokacin da yake yaranta, ga wanda aka yi abin nan, a yi bayani a kansa, a yi bayani a kai, a kan gawan fa sai an faɗi irin abubuwansa. To wannan sai ya zamo sai ƙara riƙe wani irin ɗabi'a, sai aka saba wa Faransa. Wannan ba dole bane mutum ya ga girman abin, amma in mutum yana da hankali zai gani. Zai gani kowa ya rasu to sai an tsaya akan kabarin gawansa, an yi bayani a kansa, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, yana da.
To kun ji. To kowa ya sa su wannan binciken a shari'a, Allahu a'lam. Oho, ba mu san waye ya sa su wannan binciken a shari'a ba, wallahu a'lam. So yanzu a Allah ya kiyaye. Bari in saka wani bidiyon, shine gani ya kori ji. Yadda za a baka labari ba kaman ka ga abin da idonka ba ne. Bari mu saka wannan bidiyon. Kun san ababen ne suna da yawa, abin ne da yawa. Wai mutuwa ta shigo kasuwa. Afuwan, Allah ya sa na ɗauko bidiyon, in ban ɗauko shi ba ma shikenan. A yadda yake ababen da za mu sa ɗin suna da yawa, bari in gani. Da yake ababen da za mu sa ɗin suna da, amma ban ɗauko shi ba shikenan, ni na san yadda za a yi. Gashi nan. Ku shaƙata kamar yadda ake faɗa da wannan. Bari mu ji me yake faɗa a wannan. Duk da a yi haƙuri haka
Ta'ala ya ce ba zai yiwu a cire a ɗauke numfashinsa a bayan ƙasa ba.
amma dai
Sai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce ba zai yiwu a cire a ɗauke numfashinsa a bayan ƙasa ba. Dalilin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu aka ce to dole in za a yi aikin gidan, to ko lallai sai an kawar da ruhin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu kafin a yi masa wannan aikin idon na hannun hagu. To sai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai ya kira Imamu Hassan Cisse, sai ya kira Abdulmalik Okene. Su biyu ɗin nan saboda hidimansu, Abdulmalik Okene a take a wannan lokacin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya bashi ismin da zai karanta. Su suka ɗauki nauyin ƙudubaniyan duniya ga baki ɗaya a wannan lokacin kafin a dawo wa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a yi masa aikin ido. An yi masa aikin idon kenan, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi handi oban ƙudubaniya a hannun Abdulmalik Okene da Imam Hassan Cisse. Wannan a England aka yi. An gama wannan shine aka raba Najeriya gida 12. Da aka raba Najeriya gida 12, sai Abdulmalik Okene ya tashi daga za a ɗauke numfashinsa a bayan ƙasa ba.
Bari mu dawo da shi
Dalilin da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu aka ce to dole in za a yi aikin gidan, to ko lallai sai an kawar da ruhin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu kafin a yi masa wannan aikin idon na hannun hagu. To sai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai ya kira Imamu Hassan Cisse, sai ya kira Abdulmalik Okene. Su biyu ɗin nan saboda hidimansu, Abdulmalik Okene a take a wannan lokacin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya bashi ismin da zai karanta. Su suka ɗauki nauyin ƙudubaniyan duniya ga baki ɗaya a wannan lokacin.
To kun ji, su suka ɗauki nauyin ƙudubaniyan duniya a wannan lokacin. Shi Abdulmalik Okene shi ma wani ƙudubi ne da aka bashi, amma fa an bashi abin da zai karanta ya iya ɗaukan nauyin ƙudubaniya. A daidai lokacin fa shi kuma Shehu Ibrahim fa zai tafi neman ciwon ido ne, idonsa bai da lafiya. Amma ya kasa karanta abin da idonsa zai dawo daidai ya ci gaba da tafiya, sai ya tafi inda zai je nemo lafiyar da za a ɗauke mai abin da. Bari ku ci gaba da
Allah ta'ala anhu a yi masa aikin ido. An yi masa aikin idon kenan. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi handi oban kudubaniya a hannun Abdulmaliki Okene da Imam Hassan Sisi. Wannan a England aka yi.
Allahu Akbar.
An gama wannan shine aka raba Najeriya gida 12. Da aka raba Najeriya gida 12, sai Abdulmalik Okene ya tashi daga zamanin Yakubu Gowon zai dawo Najeriya.
To kun ji, an raba Najeriya gida 12. To shine je ne tambaya a gurin karatu, na ce yaushe aka raba Najeriya gida 12? Zuwa jaha jaha ne ko zuwa menene? Na ce wallahi ni dai ban sani ba. Amma wanda in jaha jaha ne a mana bayani.
Ya zo ya ga yadda aka raba ƙasar. A ranar da aka raba Najeriya, bayan an raba Najeriya ya zo duba ƙasar, a ranar bai kwan ba saboda nauyin ƙurbaniya ya bar duniya.
To kun ji, ba jaha jaha, cewa an raba ƙasar gida 12. Dala yaushe ne aka raba Najeriya gida 12? Yaushe ne? To da ya dawo saboda nauyin ƙudubaniya.
Allahu Akbar.
Wannan nauyin ƙurbaniya ce wanda take kansa, to aiki ɗaya ne. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala bayan Abdulmaliki Okene ya riski duk abin da ya riska, ya zo ya sai ya zo da matar da yarsa sai da Balkisu, sai suka zo nan gidan sarauta. Sun zo, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala sai ya sallama, ya zo ya ce to zai zo ya ziyarci Abdulmaliki Okene. Da ya zo ya ziyarce shi sai ya ce to duk kowa ya fita, kowa ya fita. Da kowa ya fita sai da Balkisu tana zaune.
To shi fa wanda aka ba nauyin ƙudubaniyar yanzu ya rasu. Yanzu Shehu Ibrahim ya zo wajen shi, me yake faruwa? Bari mu ji.
A wannan lokacin da sai di Abdulmalik Okene ya tambaye shi abin da Allah ya masa alkawari ya cika.
Bari mu dawo da shi baya kaɗan.
Ya zo ya ce to zai zo ya ziyarci Abdulmalik Okene. Da ya zo ya ziyarce shi sai ya ce to duk kowa ya fita, kowa ya fita. Da kowa ya fita sai da Balkisu tana zaune. A wannan lokacin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi karaman da ya tada sai di Abdulmalik Okene ya tambaye shi abin da Allah ya masa alkawari ya cika masa, shine sai
Kun ji, Shehu Ibrahim fa yana da karamar da zai tayar da wani bayan ya mutu, amma fa ga idonsa yana da matsala fa, ya kasa tayar da idon saboda karama na sai ya haura fa ya tafi har Ingila neman magani. Shi ne abin da Bahaushe ke ta in kura na maganin zawo to ta fara makanta mana. Ku ji dan Allah, amma bari ku ji abin da ke
Ya ji motsin sai da Balkisu a wannan lokacin ne sai di Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce ta gaida mahaifinta ta fita su yi sirrin da su yi. A lokacin Allah ya sa aka dawo masa da ruhinsa kuma ya yi magana da zai yi da shi. Wannan tsakanin Sayyidi Abdulmaliki Okene da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka duk abin da ya faru wa mutanen Okene wala garwa ba mamaki.
Allahu Akbar.
Wannan shi ne ainihin abin da wannan magana na ji shi a bakin shehi na Shehu Ibrahim Musaddadu.
Alhamdulillah.
Duk abubuwan da ya faru a kan wallahi sai da ya gaya mun. Kuma hakan ne in na ga irin abubuwan da suke yi to na yarda lallai walaisa ajibun wala garwa, soyayyarsu da manzon Allah ta ja su a wannan kujeran su kai ga wannan.
Sallallahu alaihi
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
To wannan shine a Shehu Harisu Jos kenan. To kun ji ƙudubin da yana da iko wanda ya mutu ya tayar da shi saboda karama, amma kuma fa ga fa ciwon idon sana ciwo fa, Ya haura ya tafi wajen waɗanda ba ma musulmi ba neman magani. Ya ce dai sayinsa ne Musaddadu ya bashi labari. To, wannan labari ko Malam Musaddadu ne ibada shi, to, masu hankali da ya kamata su duba wannan karatu da mutanen nan suke. Allah ta'ala ya sa mu dace. So yanzu ababen da muka yi ta faɗa yanzu, cikin ababen da muke faɗa cewa mutanen nan, kun ga gashi, bari ku ji kuɗumin nan, shi kuɗumin nan.
Lokacin Sayyidatuna Fadima ita ce Qutbul Aqdabi. Ka san ma'anin Qutbul Aqdabi?
Akram kallah.
Duk
Bari ku ji.
Na'am, akram kallah.
Qutbul Aqdabi a lokacin Sayyidatuna Fadima ita ce Qutbul Aqdabi. Ka san ma'anin Qutbul Aqdabi?
Akram kallah.
Duk problem ɗin duniya da lahira yana wajen shi.
Kun ji? To ba mu sani ba, shi Shehu Ibrahim kuɗubi ne kawai bai kai matsayin ƙudubul aqtabi ba, ko ya karatun yake, wallahu a'lam. Amma dai in mutum ya kai matsayin ƙudubul aqtabi, to duk matsalar duniya da lahira tana gure shi. Allah ya kiyaye. Yasa na ce Malam Sani Halifa Zaria, in ka kalle shi ga dattijantaka da komai, wallahi yana cikin bayan Allah da ake kyautata musu zato. Ba a tsammanin irin wannan taɓargazar za ta fito daga bakin su. Amma dan Allah ka duba ka gani. Eh, bari ku ji.
Akram kallah.
Duk abin da Allah zai yi a bayan ƙasa, zai kira Qutbul Aqdabi a sirri ya ce, to zan saukar da alkhairi a bayan ƙasa.
Ji, wanda abin da Allah zai a doron ƙasa zai kira ƙudubul aqdabi. Kai ka ce Allah wani mutum ne da bai iya yin wani abu sai ya kira wani sun yi shawara tukunna, ko ya faɗa mai ga halin da yake ciki.
Wani lokaci ya ce zan saukar da sharri saboda an saba mini da yawa. Shi Qutbul Aqdabin nan zai tara duk waliyan duniya irin makamin su Shehu Ibrahim da Shehu Tijani, duk zai ƙara waliyan duniya gaba ɗaya.
Shi ƙudubul aqdabi kenan yana gaba da ƙudubul. Kenan har yanzu su Shehu Ibrahim akwai na gaba da su, duk da matsayin nan da aka kai shi cewa Allah ne ko ya fa Allah ko wani makamantan wannan, da matsayin da shi kansa ya ba kansa ya ce yana da kumfe kunu. Kenan har yanzu sai akwai wanda su ma ke kiransu.
Ce to gafa abin da Allah ya ce, an fa tsokane shi da yawa, zai kawo masiba, zai kawo masiba. A nan ne sai su ce to mu roƙi Allah ya yaye mana. Allah yakan hau jalala ya ce naki yau na hau kujerar naki, ba zan yaye
Ba gani? To kuduban sai su abin nan, sai Allah ya ce ina bai yi Bari mu ci gaba.
ba. To su waɗannan za su koma su yi ta addu'a, su kwashe zunubin da yawa, a yi ta zagin su, a yi ta cin mutuncinsu. Su suke ɗauke bala'in ɗan ƙanƙanin ake sako mana muna wayo Allah, wayo Allah, su suka kwashe sauran. Shi yasa annabi ke ce al-anbiya wa shaddu bala'an summa al-amsalu fal amsalu fal amsalu. Sai da na Fadima idan ta riƙe wannan matsayi har sai da ta bar duniya, sannan sai na Abakar aka hada masa gaba ɗaya.
To kun ji, wannan shine matsayin ƙudubul aqdabi. To shi fa Shehu Ibrahim yana cikin waɗanda in wanda ke riƙe da bala'in duniya da lahira. To yanzu ba mu san waye ƙudubul aqdabin ba, wanda ya riƙe bala'in duniya da lahira da ke hannunsa. To masu irin wannan abin da duk abin da ya taso ma sai an kira su, to shine fa yake da matsalar ciwon idon da ya tafi neman magani Ingila fa. Ya kasa magance ma kansa ita. Kuma dan Allah, mai hankali lafiyayye mai kuma yadda da nassi ingantacce wanda ya tabbata daga Allah ko manzon Allah, yaushe zai tsaya yana sauraron wannan abin a matsayin wani abu na a zo a gani, yadda Bahaushe yake cewa wani kayan gabas? Allah ya sa mu dace. A ƴan uwa, a kun ji maƙamin kuɗubi. To shi mutumin nan fa shi ne wanda yake cewa dukkan aikin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi manzon Allah ne ke. Sannan ya faɗi cewa manzon Allah bai zauna a kabari ba ko da lahaza guda. Bari mu sa wannan. Sannan kuma tare da haka abu ya ɓata ya tafi ya je yana ciki a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bari ku ji, gashi nan.
Alaihi wasallama bai zauna ko da lahazatan a cikin kabarinsa ba. Saboda zama ai
Kun ji?
Manzala sallallahu alaihi wasallama bai zauna ko da lahazatan a cikin kabarinsa ba.
Kun ji annabi bai zauna, in an ce lahaza ko kiftawar ido fa. Da aka binne manzon Allah a kabari, to ko da kiftawar ido annabi bai zauna a kabari. To da Allah, idan manzon Allah bai zauna a kabari ba, bai nan. To ina kuma maganan amfanin ziyarar da suke cewa in an kai tana da falala? Da Allah, wanda ke guri shi kake kaiwa ziyara ko wanda bai nan? Bari mu ci gaba da jin shi.
Saboda zama ai laifi ne.
Kun ji?
Yasiru haisu sha'a, yanda kuka zo tare za ku tashi, yanda aka yi an gama, ya shiga wani alam ne yana wani aiki kawai, amma ba wai an tsare.
Kun ji? Annabi yana yawo inda ya ga dama, saboda haka ya shiga wata duniya ne yana wani aiki ne, saboda haka ya bar cikin kabarin ko lahaza saƙon ɗaya kiftawar ido bai zauna ba. Bari ku ci gaba da jin
Shi ba. Wannan haka sufaye suka fahimta.
To kuma sai ya ce haka sufaye suka fahimta. To ragowar musulmin da kuma ba sufayen ba fa, sabon manzo Allah haka suka fahimta, sai annabi bai cikin kabari, ko ya karatun yake? Bari mu ci gaba da jin shi.
Shi ne kuma lafiyan, saboda zaman cikin kabari kamar prison ne ai. An tsare ka ne. Shi kuma manzo Allah ya siru haisu sha'a.
Kadi ya ce zaman cikin kabari kamar prison ne. Eh? Wai an yi me?
Bai zauna walau lahazatan ya zauna cikin kabarinsa ba. A wannan zaman da za a yi na kwana 1 ko kwana 2 ko kwana 40 da za a yi, yawancin bayi suna tafiya a wannan lokacin.
Bari mu dawo da shi.
An tsare ka ne. Shi kuma manzo Allah ya siru haisu sha'a. Bai zauna walau lahazatan ya zauna cikin kabarinsa ba. A wannan zaman da za a yi na kwana 1 ko kwana 2 ko kwana
Dalawa ya ce idan kana zaune a cikin kabari tsare ka aka yi. Ai manzon Allah ya yi bayani cewa kabari dama ko idan mutum dausayi daga cikin dausayin aljanna ko dausayin wuta. Eh? Bari mu ci gaba da jin shi mu ji.
40 da za a yi, yawancin bayi suna tafiya a wannan lokacin, amma ba banda Annabi Muhammadu. Saboda ai an tsare ka ne. Shi kuma mai laifi mai za a tsare shi bayan shi ne mai tsaron. To haka.
To kun ji nan, bayan ya faɗa da bakinsa fa ya ce manzo Allah bai zauna a kabari ba walau lahaza, ko da sakan ɗaya. Tambaya yanzu, dala idan ka zo guri na bana nan garin, ka kawo min ziyara, kuma ka sake zuwa duk sanda ka zo bana nan in ka zo ziyara, dala ziyara tana da amfani ko sirrin da ka same ni? To duk wanda ya je wajen manzon Allah annabi bai nan, tunda bai cikin kabarin. Eh? Ko da lahaza saƙon ɗaya. To bayan ya faɗi wannan kuma fa, sai kuma ya zo yana faɗa cewa kuma kuɗinsa ya ɓata, sannan ya ji ya kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato cigiya. Bari ku ji. Bari ku ji.
Wata rana tun wata rana wata rana tun ana hada umura a lokacin mata da maza suke zuwa ziyarar Annabi Muhammadu. Mata da maza a haɗe suke zuwa gaban manzo Allah, ana wannan cuɗayya. Wata rana tun ana haɗa umura a lokacin mata da maza suke zuwa ziyarar Annabi Muhammadu. Mata da maza a haɗe suke zuwa gaban manzo Allah, ana wannan cuɗayya. To kuɗin da yake hannuna yana hannun wata baiwar.
To tunda a gurin 'yan ɗariƙa annabi yana nan yana da rai kuma yana gani, sai zamanto ana zuwa gaban manzon Allah mata da maza suna cakuɗi.
Shi annabi ya taɓa tasowa ma wani magana ya ce a daina cakuɗuwa in an zo gaban shi? Yanzu a lokacin da annabi yake da rai, ya rayu tare da sahabbai a Madina, shin kuna ganin zai yiwu a zo gaban manzon Allah ana cakuɗe maza da mata? Ko dai ya zamanto abin da suke faɗa ƙarya ne. Na ji ayi maganan Malam Ɗahir Bauchi da yake tabbatar da cewa manzon Allah ya mutu ko ya rasu, kamar yadda Bahaushe ke cewa. Babu, ko kuma ya zamanto eh, annabi yana gani ya san abin da yake ake yi kamar yadda shi ya faɗa, amma kuma yana kallo ana cakuɗuwa da maza da mata a gaban shi a masallacin shi, sannan kuma ya ƙi hana mutane ce su bari, ba daidai ba ne. Bari mu ci gaba da jin shi. In ko za ka yi ce ai kafin
Ita ce bata cika yawo ba, duk kuɗin sai muka bata, kuma ban yi canjin kuɗin ba. Sai ta zo ta zubar da kuɗin gabaki ɗaya a gaban manzo Allah. Mu biyar. Tashi hankali. Ai a ranar wanda ya ce ma kar mu so annabi, Allah ya tsine mar.
Wallahi duk wanda bai son manzon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala idan a ilimin Allah zai shirye, Allah ya shiryar da shi ya raye su annabi. Amma duk wanda yake da wani abu na damuwa dangane da annabi sallallahu alaihi wasallama a ran shi, kowa ya Allah ya tsine masa albarka. Sannan kuma duk wanda yawa annabi ƙarya, abin da ya san ba a yi ba ya zo ya ce an yi, shi ma Allah ya tsine mai albarka. Bari mu ci gaba da jin shi.
Ta yi yan iska ne. Wallahi, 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 kwamishina, ina cikin hotel sai ga hajiya ta sai tana rarrafe haka. Na ce lafiya? Ta ce malam yana ciki ne? Na ce ina ciki. Sai ta ce kudinmu ya zube. To ni kuma na da wani al'ada, duk abin da na ji gabana bai faɗi ba, to wallahi abin zai yi. Duk abin da na ji gabana bai faɗi, kana faɗa min abu, in dai gabana bai faɗi ba, to Allah yadda Allah zai yi. Shikenan sai na tashi, sai na yi alola, sai na fita, sai na zo. To sai na samu kanta ya yi kusan juyewa, ta rasa ma ina take. Na ce na hajiya Maimuna ce, ita ma bata san inda take ba, ta bace a cikin masallacin. Daga fitowa na sai na bullo ƙofar Babu Salami, da na zo ina dubawa kawai sai na ganta tana tafiya. Ina magana muryata ta dashi, sai na je na taɓa ta, na ce lafiya? Kawai ta fashe da kuka. Sai na ce dawo, sai ta dawo. Sai muka zo gaban manzo Allah, ce tabi ni muna zuwa. Na zo na
Kun ji bayan can ya faɗa ya ce annabi fa bai cikin kabari, bai zauna ba ko da sakan ɗaya. Da kuma nan waye da kuɗin su ya ɓata, sai suka kuma dawo wajen manzon Allah. Don girman Allah, wanda kenan ake zuwa gurin shi ko wanda baya nan? A tambaya. Wanda kenan ake zuwa gurin shi ko wanda baya nan? Bari mu ci gaba da jin shi.
Ya Rasulullah, mu baƙinka ne, kuma mun zo muna son gobe za mu bar garin, kuɗin mu ya ɓace. Ya Rasulullah, ka dawo mana da kuɗin.
Gani? A cikin alfaɗinsa, ya Rasulullahi, mu baƙinka, kaɗin yana nuni da miri ne na abokin magana. Mu baƙinka ne, ko kuma kalle ka daga gani. Yaushe manzo Allah ya koma ɗan cigiyar abin da in ya ɓata kuma shi zai je nemo maka? Eh? Bari mu ci gaba da jin shi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, iya abin da na faɗa kenan. Muka fita, muna fita sai na ce, na tambayi wani balarabe ina ne in kuɗi ya ɓace ake bincike ake ganewa. Sai ya nuna min haura sama. Sai na ce ita ta zauna. Wallahi ina zuwa, sallaman da na yi, wanda na ma sallama balarabin na magana kawai yana murmushi, sai ya ɗauko kuɗin ya bani. Billahi wallahi tallahi.
Duk kuɗin na
Allah ya ji ƙanƙala rawu, ya ce Allah ya tsina wanda wa annabi ƙarya. To tambaya, dama kowa ya san a Makka da Madina suna cikin inda ba a tsintuwa. Shin a shari'a ya dace ko yana nufin annabi ne ya ba da saƙon a aiko a kawo mai, tunda dama ya ce annabi ya bashi kuɗin shi? Eh? Sana a shari'a ya halatta ka yadda kaya ka zo kawai ka ce a baka ba tare da wani irin nau'in kaya ba ne, ya kalar su yake? Eh? Bari mu ci gaba da jin shi.
Washe gari mu bar garin. Na ce washe gari za mu bar garin dole. Ina dawa lokacin Awwalu kanin Malam Nazifi da Habibu da Yahuza duk suna Madina. Sai na kira su, na ce musu to ga abin da ya faru, saboda haka su nema mun abin nan, zan bar garin gobe. Na ce washe gari zan bar garin, tunda na yi alkawari wa manzo Allah ba zan ƙara kwana ba. Haka to wannan yaya mu'amalanmu da shi keke da keke, wani banza sha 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 gantali taban koko ya zo ya ce mana ƙarya ne. Ta ina muna ganin abu mu faɗa kaza ne ya Rasulallahi? To ba ma wannan ba, daga nan na ba da ga abin da muke so garinmu, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ya Rasulullahi ka riƙe mana amana, kar a yi mana, kar a yi fada. Kuma mun gani, mun gani.
To kun ji wanda ya ce annabi bai nan, kuma shine kuma ya je ya same shi kuma yana ba shi cigiyar kaya. To kun dai ji. To ‘yan uwa, saboda dare ya fara ja, barin ciki da wani bayani da ya yi wanda ya mayar da cewa wannan duniyar da mutane suke ganinta to kusan kaman handu oba aka yi fa. Wannan mutumin shi yake faɗa cewa suna da asararin da kallon ka kaɗai in suka gashi nan da wannan asrar ɗin suka nuna maka, kuma sai jingina shi.
Idan ka kalla a nuna maka haka ba in baka isa ba wallahi.
Bari mu dawo da shi ku.
Mu ne wanda muke da asrarun da idan ka kalla a nuna maka haka ba in baka isa ba wallahi tallahi in ka kalle shi zaka bar duniya.
A gani, suna da asrarin da a nuna maka haka kaɗai in baka isa ba in ka kalle shi zaka bar duniya. Kai dama ka san kuna da wannan asrar ɗin da an nuna in aka kalla za a mutu a bar duniya, amma kuka bari musulmi ana ta kashe su a Jos, kuka kasa ɗaukar mataki ga wanda suke musulmi irin wannan kisan. Kuna da wannan asraru ɗin. Bari mu abin nan ɗinsa ku ji.
Mu ne wanda muke da asrarun da idan ka kalla a nuna maka haka ba in baka isa ba wallahi tallahi in ka kalle shi zaka bar duniya. Malaman Alkur'ani, ka kalli asrarun kawai, in baka isa ba wallahi tallahi zaka bar duniya. Ba wallahi tallahi in ka kalle shi zaka bar duniya. Malaman Alkur'ani.
A haƙuri.
Idan ka kalla a nuna maka haka ba in baka isa ba wallahi tallahi in ka kalle shi zaka bar duniya. Malaman Alkur'ani, ka kalli asrarun kawai, in baka isa ba wallahi tallahi zaka bar duniya.
Kun ji, malaman Ƙur'ani ne suke da wani asara a nuna maka kaɗai in ka kalla in baka isa ba wallahi sai ka bar duniya. Kuma sai dingina abin sai ce malaman Ƙur'ani ne suke da wannan asrarin. Kun san tsafe-tsafe za su kenan kashe mutane suke.
Mu ne wanda muke da asrarun da Idan ka kalla a nuna.
Ai haƙuri, a network ne ko ina ganin kamar datan ne ya ƙare wannan layin. So bari zan yi ƙoƙari in abin nan ka in bari sai datan ya ƙare. Ya ƙare duka wancan layin don ban san abin da ke ciki na datan ba. Kuma sai da na yi tunanin kada ya faru. Kun ga su suke da wa'annan asrar ɗin da nuna maka kaɗai in aka yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka mutu, kamar yadda ko ga gashi nan yana faɗa. Bari in dawo da shi.
Asrarun da mu ne wanda muke da asrarun da idan ka kalla a nuna maka haka ba, in baka isa ba, wallahi tallahi in ka kalle shi zaka bar duniya. Mu ne wanda muke da asrarun da idan ka kalla a nuna maka haka ba, in baka isa ba, wallahi tallahi in ka kalle shi zaka bar duniya.
Kun ji?
Malaman Alkur'ani, ka kalli asrarun kawai, in baka isa ba, wallahi tallahi zaka bar duniya.
Kun ji, su suke da asrarin da a nuna maka kaɗai haka in baka isa ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka bar duniya. Kuma fa ba wani abu ba, ai haka kawai ka kalla fa sai ka bar duniya. Eh, manya kenan. Kuma suna da wannan asarar ɗin suka bari aka yi ta kashe mutane a garin Jos, suka kasa ɗaukar mataki akan kisan da ake musu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. So wannan network ɗin ba shi da ƙarfi, ba kamar wancan ba. Ina ganin akwai ababen da na so ma in ba da misali da su, amma zan bari insha Allah sai idan mun sake haɗuwa a halka ta gaba da izinin Allah. Zan yi ƙoƙari in tsaya nan don na ga ƙarfin network ɗin ba kamar ainihin wato wancan ba ne. Akwai saƙuna da ya kamata a ce na bayar, amma lokaci ba zai bayar ba. Zan tsaya a nan. Akwai kamar yadda na faɗa a farko, saboda haka sai dai Ali, in ka ga saƙon da na fitar a farko na maganar sanarwa, da Allah muna buƙatar a cire saƙon a saka shi a matsayin sanarwa, maganan komawa makaratu jibi na Sharhu Sunna. Haka mutanen da suke ɓangaren hayin Ɗan Bushiya, a farin gida, gidan Alhaji Hadi, markazinmu na Al'imamu Ahmad, muna karatu da ma duk ranar Juma'a. Akwai mawaƙifin imaniya da muke yi ranar Asabar da muke yi da a masallacin. To ta yi zan duba ko dai ya zamanto wannan littafin na Suwai'ir akan kurakuran tarihi da suka faru akan Wahabiya ko wani abu makamantin irin wannan, ko shi mawaƙifin imaniya ɗin, insha Allah zan duba yiwuwar za mu yi ƙoƙari mu cike lokutan mu ya zamanto ba mu da wani abu sai karatu sai karantarwa, dan zai taimaka mana ba za mu je mu shiga abin da yake na abin nan ba ne, da abin da ba wannan ba babu da shi, ba mu da lokacinsa. Saboda haka wannan shine. Allah ya yi mana albarka gaba ɗaya, ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya riƙo da hannun mu. Haka nan karatun da muke na mata gobe a ƙofar gidan nan, akwai wannan karatu ɗin insha Allah. Karatun mu gobe a gobe na Khalid bin Walid, in ba matsalar ruwa ba irin ta, insha Allah za mu yi karatun. Allah ya sa mu dace. Yan uwa a yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.